Bismillahir Rahmanir Rahim. Gani tare da Imam Murabbi Albarnawi, shugaban Fityanul Islam reshen Abuja, Najeriya, yana daga waɗanda suka gudanar da aikin hajjin bana. Shehi, akwai bayanin da kake so ka yi, musamman ma ka lura da wasu abubuwa a wannan aikin hajjin. Tuntuni muka so mu tattauna amma ba mu samu dama ba sai yau. Muna so ka ɗan mana bayanin shin me kake so ka faɗa ne?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، الحمد لله, kamar yadda muka yi magana za a tattauna da mu, to kuma Allah bai yi ba sai wannan lokaci. Kamar yadda lallai lallai wannan maudu'i ne mai mahimmanci, maudu'in da shi Malam Nasir El Hikaya ya nema mu yi magana a kai, shine magana akan haɗin kai. Haɗin kai wato ai aikin hajji gaba ɗaya ya ishi dukkanin musulmai magana haɗin kai. An haɗu a dukkanin manasik, a dukkanin wani wajen ibada, a Mina ne, a Arafa ne, Muzdalifa ne, dukkan ina ne, haɗuwanmu a Ka'aba, haɗuwanmu a Madinatul Rasul sallallahu alaihi wa sallam, duka yana nuni ne a bisa lallai muhimmancin haɗin kai. A dukkan musulmi ya san haka. Alhamdulillah, abin sha'awa yadda dukkanin musulmai suka haɗu suke ibada tare ba tare da samun wani saɓani wato a tsakaninsu ba, duk da ba a rasa wani abu. Kamar misali, alhamdulillahi, kaga misali ni Batijani, almajirin Shehu Tijjani ne, mabiyin Shehu Tijjani. Amma a dukkanin tanti da muka zauna, sallah da ake yi gaba ɗaya na farilla, za ka ga waɗanda suke jan sallan nan ‘yan izala ne, daga cikin limaman malaman izala ne. Amma tijjanawanmu ba su taɓa ɗaga murya akan cewa wani ba izale ba zai jagorance su sallah ba. A ko'ina a dukkanin zama da aka yi gaba ɗaya. To wannan yana nuna cewa ashe kada a ce na yi son kai. Mu almajiran Shehu Tijjani ashe mutane ne masu son haɗin kai, don saboda da babu maganan haɗin kai, da lallai ba za mu yarda a ce wani limami ba izale ya shiga gabanmu ya jagorance mu ba.
Ko mutanen da kuke cewa Wahabiyawa ba?
Wahabiyawa ai su ne izala, ko mu ce ba wahabiye, ko kuma mu ce ba izale, ko kuma mu ce ba salafi, duka dai abu ɗaya muke nufi. To amma ai ka gani su kansu ya ishe su darasi. Saboda me yasa? Saboda sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Wannan darasi ne ga sauran ƴan uwanmu musulmai, yadda muke nuna cewa babu komai mu bi su sallah, to lallai su ma su girmama fahimtar lallai tijjanawa wajen haɗin kai, wajen girmama abin da nasu fahimtar su da kuma rashin kiyaye baki wajen wato furici mara kyau da sauransu. Wannan shine abin da zai taimaka a kawo haɗin kai. Wallahi ina tabbatar maka, ina neman afuwa ba don saboda ni ba Tijjani ba, Malam Nasir El Hikaya. Almajiran Shehu Tijjani babu wanda ya kai su son haɗin kai. Ba wanda ya kai su, abin da muka gada kenan. Shehin mu yana cewa la tadribu abadan, la tashtimu abadan, wa in duribtum fa sabran. Shehu Ibrahim yana cewa karku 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 yi duka har abada, karku yi zagi har abada. Ko da an dake ku to ku yi haƙuri. Ba mu da wannan, mutane ne ba su fahimta ba. Idan ana maganan haɗin kai to a yi wa wasu mutane amma ba almajiran Shehu Tijjani ba. Shi yasa a koda yaushe ina mamaki in ma daga cikinmu ne, in ma daga wajenmu ne, idan wani yana maganan cewa yana kiran Tijjana zuwa ga haɗin kai, ko kuma a'a a bar maganan sunan Tijjaniya a zo a yi magana akan maganan musulunci da sauran, sai mu yi mamaki. Saboda mu muna kaddara dukkanin musulmai, muna kuma abin nan son zaman lafiya da kowa. Saboda haka haɗin kai yana da mahimmanci, mu girmama fahimtar juna ba tare da mun ambaci sunan jagororin junanmu ba, muna gaya musu maganganu, ya zamto mu girmama juna mu zauna lafiya. Ina gani wannan shine ahammu shay'in. Akwai darasi babba a aikin hajjin nan. Malamai sun haɗu gashi nan. Allah ya saka Imam Nasir Adam, Limamin Shehu Tijjani na Ƙofar Mata, wanda a zaman wazifa da muke yi abin da suke magana da su Khalifa Sani Shehu Abdulkadir Zaria da su Shehu Malam Harisu duka, idan wani ya ƙoƙarin ba da shawara cewa mu tada sallah da sauran, zaka ji suna kira suna cewa a'a, mu bi su sallah, mu kar mu yi limanci. To kaga wannan duka akwai darasi a cikin wannan abin nan. To saboda haka ina ba da shawara, ina kiran 'yan uwa su yi koyi da almajiran Shehu Tijjani wajen neman haɗin kai da zaman lafiya. Wannan shine abin da zan faɗa a taƙaice.
Amma Imam Murabbi, ko ka san cewa shi ma Imam Muhammad Nasir Adam ɗin ya ja sallah kuma duka an bi shi?
Lallai Imam Nasir ya ja sallah, amma ba da san ransa ba. Ana ta jan sallah sai tilasta shi ma aka yi. Tilasta shi aka yi. Lokacin da muka ga ya ja abin nan ɗin sallah ma har muna mamaki, daga nan muka ce to yau kuma Imam Nasir shine zai ba da sallah. Da su ne da kansu suka ga suka yi mana kara, su da kansu sun ji nauyi. Kaga babu rigimar, dole sai mun ja sallah. To wannan shi ne.
In haka ne, Imam Murabbi Albarnawi, me kake so ka gani an koma Najeriya tsakanin waɗannan ƙungiyoyi na addinin Musulunci?
Wallahi abin da nake kira, mu ka san ko da yaushe muna faɗa mu tafiyar mu ba ƙungiya ba ce. Daga Shehu Tijjani ba ma kiranta da ƙungiya, amma abin da muke kira gaba ɗayan mu, wato mu girmama fahimtar juna, mu girmama junanmu, kowa ya je ya yi abin da ya fahimta. Almajirin Shehu Tijjani ba za ka raba shi da ɗariƙar Shehu Tijjani ko kuma ka canza masa suna ya jefar da Shehu Tijjani ba, ko Tijjaniya ba. Ɗan izala ba za ka raba shi da sunan nan na izalan nan nasa ba, ko na Kaduna ko na Jos. Ba salafe ba za ka raba shi da sunansa da salafanci ba. To tun da haka ne, me zai hana mu dawo gaba ɗayanmu mu girmama juna don mu zauna lafiya? Tunda an yadda ai tsakanin ma musulmai da kafirai akwai ainihin wato zamantakewa na zaman lafiya ya halatta. To me yasa mu da muke ƙarƙashin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ba za mu girmama junanmu ba, kowa ya zauna da ɗan uwansa lafiya? Wannan shine kiran da nake wa dukkanin sauran jama'an mu da musulmai na wato ƙasar mu Najeriya.
Imam Murabbi, wato watakila akwai wata damuwa ɗaya da nake jin kake nufi, shine yayin da 'yan ba 'yan izala ma zan ce ba, da dukkan wayanda kuke kira wahabiyawa ke kiran wasu daga mutanen ku 'yan bidi'a, ku ko mutanen ku kan kira su maƙiya annabi. Ya za a warware magance wannan al'amari?
To ai shi da yanzu misali ai maganan badda'antarwa, yanzu misali ai mu ba mu yadda a can mana yan bidi'a ba, saboda mu ba mu yadda cewa akwai wani sabon abu da muke yi wanda yake ba musulunci ba ko kuma baya cikin musulunci. Wataƙila wannan maganan nasabtawa danganta wannan maƙiya annabi ko kuma saɓani ne akan wani karatu. Yanzu misali bari in kawo maka misali, babu laifi in yi magana? To kaga misali Tijjanawa akwai abin da yake musu nauyi, Malam Nasir El Hikaya. Shine misali Sayyidina Abdullahi da Sayyidatuna Amina. Ka fahimta? A ɗauki kalmar, a ɗauki kaulasar a ɗaura musu. To wannan shine abin da yake ɗagawa sufi ko batijjani, ba ma batijjani ba, ba kadiri ba, sufi dai kai duk wanda ya amsa sunan sufi, to wannan abu yana masa nauyi. To mutumin da zai kai iyayen sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ya fidda su daga musulunci. To wannan shine abin da yake mana nauyi, watakila ba shi yasa ko kuma ake danganta musu irin wannan abu. Amma ai musulmai ne ƴan uwanmu, duk mutumin da yake furta kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Duka wato fahimta ne, hadisi ne zaka ga zai zo guda ɗaya, amma yadda wannan zai ɗauki fassararsa daban, wanda zai fassara, wanda zai ɗauki ma'anarsa, wannan kuma zai ɗauki ma'anarsa daban. To haka abubuwan suke.
Amma Imam Murabbi, shin 'yan izala ne suka ƙirƙiro hadisin? Ko kuma masu cewa ana tura iyayen manzon Allah wuta misali? Shin a wajen ku 'yan izala ne suka ruwaito hadisin daga wajen manzon Allah?
Ba su ne suka rawaito hadisin ba, amma a hadisin ba Abi Abdullahi babu Ummi Aminatu. Ko ba haka ba? Abi wa abaka finnarin, ai ba Abi Abdullahi ko Ummi Aminatu ba.
To, Laraba kuma a bisa al'adansu suna kiran ƙanin uba da abu, ko wan uba da baba. To, a nan wajen me yasa ba za a ɗauki abin da ya fi tsarki, wato zai fi ƙaddara janabin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, baban da yake nufi? Ai mu abin da muka sani shine ba mahaifinsa wanda ya haife shi ba. Ai Abu Lahabi ba mahaifinsa ne, tunda ƙanin Sayyidina Abdullahi ne, babansu guda. To Sayyidina Rasulullahi yana nufin Abu Lahabi. Me yasa ba za a duba wannan ba sai a ce Abdullahi da Amina, wanda babu wani abu da za a nakalto nasu wanda suka taɓa aikatawa na kafirci? To wannan shine abin da muke.
Imam Murabbi, in ka kula ai akwai masu bambancin fahimta ko da a cikin Wahabiyawa din akwai waɗanda suke da irin wannan fahimtar taka.
Akwai sosai wanda ba su yadda ba, akwai kwata-kwata wanda ba su yadda da wannan ba. Wannan magana adalci shine ba duka ba ne suke kan wannan fahimta. An samu saɓani akan haka a cikin su ba. Kuma Allah ya saka musu da alkhairi, musamman ma alƙali da Zaria da Malam Asadus Sunnah, ba muna jinjina musu akan wannan, wanda sun tada jijiyoyin wuya suna mai da martani ga duk wanda ya ƙoƙari ya tabbatar da cewa lallai sai da Abdullahi da sai da Amina manzo Allah yake nufi. To saboda haka magana adalci ba dukkan su ba ne suke kan wannan fahimta gaskiya.
Wato dai a ƙarshe Imam Murabbi, ana iya kaucewa kiran wasu mai ka san babbar magana yanzu idan aka ce wa musulmi maƙiyin manzo Allah, anya zai ci gaba da zama musulmi kuwa?
Maƙiyin manzo Allah kan ba zai zama musulmi ba, ba zai zama musulmi ba. Wato wata wato ɗabi'a ce ta ɗan adam, ba ka zo ka furta wani abu akan jagororin mutum, musamman ma ala ra'asihim babu kamar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Wato a kasa mayar da martani mai kaushi mai zafi irin wannan ga wato ɓangaren wanda ya aikata wannan ba, ba zai wuce haka ba. Amma mutumin da yake la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ta za a yi ka danganta masa makiyayen sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam? A musulmi bai dace ba a ce masa ba musulmi ba, a danganta shi ga kafirci ko kuma a ce masa a ce a kira shi da makiyin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shine maganar gaskiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Imam Murabbi Albarnawi, shugaban Fityanul Islam reshen babban birnin Najeriya Abuja. Allah ya saka da alheri, ya maimaita mana wannan aiki, ya maida ku.
Amin. Shehu Nasir Al-Hikaya, ai kai ma malami ne. Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ɗaukaka wannan gida jarida. Masha Allah.
Barakallah. Duk da Imam Murabbi ya ce min malami, amma na san ni dai abokin almajirai ne kawai. Eh, akar makalla mun gode ƙwarai da gaske. Allah ya maida mu gida lafiya, Allah ya karɓi aiki.
Mun gode.
Yawa, assalamu alaikum wa rahmatullah.